Ya kamata mu san siffofin masu jin tsoron Allah domin mu yi ƙoƙarin koyi da su. Mummunai dai su ne masu jin tsoron Allah domin su ne masu kiyaye duka abin da za su furta ya zamana sun faɗi gaskiya a cikinsa. Masu faɗar gaskiya su ne masu jin tsoron Allah, kuma su ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake gafarta musu zunubansu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin suratul Ahzab. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana ta daidai, sai Allah ya gyara muku ayyukanku ya kuma gafarta muku zunubanku. Wanda ya bi Allah da manzonsa, haƙiƙa ya rabauta rabautawa take mai girma. Jin tsoron Allah shi ke sa mutum ya samu rabauta a duniya. Haka zalika faɗar gaskiya shi ke sa mutum ya yi kyakkyawar rayuwa. Duk wanda yake son Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, to ya kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya zamana ya yi gaskiya a rayuwarsa. Saboda haka akwai abubuwa guda 10 da suke amfanar duk mai yin gaskiya a rayuwarsa. Abu na farko, gaskiya tana shigar ga mai yin ta gidan aljanna. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene aiki ɗin aljanna, sai ya ce gaskiya. Imamun Ahmad ne ya rawaito wannan hadisi. Na biyu, gaskiya tana kuɓutar da mai yin ta daga halaka. Ya zo a cikin hadisi, mutanen nan da dutse ya toshe musu ƙofar kogo da suka shiga, sai ɗayansu yake ce da su, babu abin da zai tseratar da mu daga cikin wannan kogon face sai kowannenmu ya tuna abin da ya yi ya san ya yi gaskiya a cikinsa. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Abu na uku, gaskiya tana sa nagartar zuciya. Duk wanda ya yi gaskiya a ayyukansa na fili, to tabbas ko zuciyarsa na cike da gaskiyar nufi, domin kuwa komi ɗan adam zai aiwatar sai nufi ya rigaye shi. Abu na huɗu, gaskiya tana gadarwa da mai yin ta nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Abu na biyar, gaskiya tana kuɓutar da mai yin ta daga afkawa cikin fitintunu na rayuwa. Duk wanda yake so ya zamanto rayuwar shi ta tafi daidai ba tare da yana cikin tashin hankali ba ko kuma yana faɗawa cikin fitintunu na yanayin rayuwa, to ya zamana ya yi gaskiya a cikin rayuwarsa. Abu na shidda, gaskiya takan zama ga mai yin ta tushen aikata ayyukan alkhairi. Abu na bakwai, gaskiya tana korewa mai yin ta siffantuwa da munafurci. Abu na takwas, gaskiya tana datarwa da mai yin ta wajen hashashe da kuma hangen nesa. Abu na tara, gaskiya tana ƙarfafawa mai yin ta hujja da kuma riƙo da yin ta yayin da duk zai aiwatar da wani abu ya zama ya yi shi cikin tsoron Allah da kuma samun yarda Allah Subhanahu wa ta'ala. Abu na goma, gaskiya tana sa ya samu mutum ya samu rabo da kuma kyakkyawar rayuwa da kuma ambato daga gurin mutane da kuma samun dace da alkhairi a rayuwa. Muddin mutum yana so ya responci waɗannan ababe guda 10 da za su amfane shi a duniya a sakamakon yin gaskiya, shi zai gadar masa da yin haka. Da haka yana daga cikin siffofin masu jin tsoron Allah shine gaskiya a cikin dukkan wasu al'amura na rayuwa. Allah ya muna.